Sai ka kashe 'ya'yansa guda bakwai sannan ka samu damar kashe ubansu. Ka sani cewa ƙarfinka ko ƙarfin sihirinka ba zai ƙwace ka ba a hannun gwaggon birin face dabara da hikimar iya yaƙi. Da zarar ka kashe birin, matarsa za ta gudu, to a sannan ne za ka fafe kansa ka ɗebo ƙwaƙwalwarsa ka adana ta. Sannan ka wuce zuwa daji na gaba wanda ake kira da suna Shajarar Mausuba. A cikin dajin Shajarul Mausuba ne za ka riski zakanya mai ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Ita dai wannan zakanya tana cikin wani kogon dutse ne da ke bisa dogon tsauni. Dole ka hanzarta nan da kwana 14 ka riske ta, in ba haka ba kuwa za ka iya tararwa ta haifi abin da ke cikinta. Kaga kenan kitsanta ba zai yi aiki ba. Ita dai wannan zakanya tun da cikinta ya tsufa sai ta daina fita ko'ina, kullum tana cikin wannan kogon dutse, mijinta ke gadinta yana kula da lafiyarta. ‘Ya'yanta kuwa guda uku suke tafiya su nemo mata abin da za ta ci. Kada ka je kogon dutsen sai da hantsi, a sannan ne ‘ya'yan nata ke tafiya neman abinci. Kaga kenan daga ita sai mijinta. Da zuwa sai ka farwa mijin nata ka kashe shi, sannan ita ma ka far mata. Idan ka kashe ta sai ka suri gawarta ka yi ta gudu da ita har sai ka shiga cikin daji na uku, sannan ne za ka tsira daga sharrin ‘ya'yanta. In kuwa ka ce za ka tsaya farɗa cikinta ka ɗebi kitsanta, to tabbas ‘ya'yan nata za su iya zuwa su riske ka su hallaka ka. Shi kuwa daji na uku shine wanda ake kira Shajarul Maurud, inda za ka riski giwa wacce ta haura shekara 50 a duniya. Ita dai wannan giwa mallakar wani sihirtaccen dodo ne mai suna Gurmazu. Dodo Gurmazu ya kasance matsafi kuma riƙaƙƙen ɗan fashi wanda ke tarwatsa maza komai yawansu, don haka fiye da shekaru 50 baya ya kashe hanyar ba a ratsawa. Kai ba ma mutum ba, hatta aljanu da dabbobi tsoron shiga dajin Shajarul Maurud suke saboda masifar dodo Gurmazu. Idan Gurmazu ya kama aljani yakan yi kilishinsa ya cinye domin yana matuƙar jin daɗin ɗanɗanonsa a baki, tamkar mutum ya sami kaza. Idan kuwa dabba ya kama, da ranta yake cinye ta, babu fiɗa ko gashi. Mutane kuwa ko da sun kai 500,000 kuwa sai ya cafke su, ya zuba su a cikin wani ƙaton keji, ya rinƙa zarar su ɗaiɗai yana kalaci da su. Matsafa da mayaƙa sun sha yin gangami wayanda suka yarda da kansu domin su ga bayan Gurmazu, amma da zarar sun yi arba da shi tasu ta ƙare, ko mutum ɗaya ba zai koma gida ba, kai ko ɗuriyarsu ba za a sake ji ba. Dole ka kashe dodo Gurmazu kafin ka sami damar kashe wannan giwa da yake kiwo, har ka yanko harshenta, sannan ka kawo mini abubuwa ukun a haɗa wannan magani da za ka shafe jikinka da shi. Sa'ad da Sarki Hassanul Mauzur ya zo nan Sa'ad da Sarki Hassanul Mauzur ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Sulaira ta gyara zama kuma ta tattara hankalinta a waje ɗaya, tana mai ƙura masa idanu ta ce, "Ina sauraron ka ya kai abbana, ba ni labarin abin da ya faru gare ka yayin da ka shiga waɗannan dazuzzuka guda uku da yadda aka yi ka sami nasarar ɗauko waɗannan abubuwa uku. Hakika ka cika namijin duniya, dole ne na yi maka kirari da jarumi uban jarumai mai tarwatsa maza." Jin wannan batu sai Sarki Hassanul Mauzur ya fashe da dariya, sannan ya ce, "Ai kowa ya zama wani ba banza ba, duniya ba ta samuwa daga zaune sai an miƙe tsaye.
Baki ji an ce yaro ɓata hankalin dare ka yi suna ba? Hassan Mazur ya yi gyaran murya sannan ya fara bayani kamar haka. Ya ke ta, ki sani cewa kashe gari ranar da Boka Suruf ya yi mini bayani, na yi shiri na ɗebi makaman yaƙi na gami da 'yan guraye da layoyina na tsafi. Na yi sallama da mahaifiyarki a wannan lokaci tana ɗauke da tsohon cikinki, saura bai fi kwana 40 ba ta haihu. Dama tun a daren jiya na labartar mata inda zan tafi da kuma gobe. Ba zan taɓa mantawa da wannan tafiya ba domin ina yawan tuna abin da ya faru tsakanina da ita da duk irin kalaman da ta gaya mini sa'ad da muka zo yin sallama. A wannan lokaci ana tsala ruwan sama kamar a bakin ƙwarya, kuma ana tafka tsawa da walƙiya waɗanda suka tsorata gaba ɗayan mutanen garin nan kuwa kowa ya shiga gida zai zamansa, babu batun a fito yin harkoki. Amma ni a sanan ne na gama shiri tsaf zan fita. Ko da mahaifiyarki ta ga na tsaya a gabanta da nufin mu yi bankwana bisa tafiyar da bani da tabbacin dawowa gida, sai ta fashe da matsanancin kuka kuma ta rungume ni. Al'amarin da ya karya mini zuciya kenan. Na ji kamar na fasa yin wannan tafiya, amma da na tuna irin matsayin da zan samu da ɗaukaka idan har na yi nasara, sai zuciyata ta ƙeƙashe gaba ɗaya. Cikin raunin zuciya mahaifiyarki ta buɗe baki lokacin da take rungume da ni ta ce, "Ya kai mijina, saboda me za ka fita ka bar ni lokacin da nake buƙatar ka fiye da ko da yaushe? Ka sani cewa abu ne mawuyaci na haura kwana 50 nan gaba ba tare da na haihu ba. Shin ba ka son ka ga magajinka ne, ko kuwa so kake magajin naka ya zama maraya? Ni kam na tsorata ainun da wannan tafiya da za ka yi, domin ban taɓa jin labarin mutumin da ya taɓa keta waɗannan dazuzzuka uku ba ya dawo a raye ba. Me zai hana ka bari na haihu sannan ka yi wannan tafiya?" Kwarjin wannan batu sai tausayinta ya kama ni har idanuna suka ciko da ƙwalla, sannan na janye jikina daga cikin nata muka fuskanci juna yayin da hawaye ke shatata bisa kan kumatunta. Kawai sai na riƙe kafaɗunta da hannayenta biyu na ce, "Ya ke matata, uwar magajina, ki sani cewa kamar yadda na kasance jarumi kuma sadauki, haka mahaifina ya kasance, kuma na sami labarin cewa shi ma a ƙoƙarin nemo waɗannan abubuwa uku ya bar gida, har yau har gobe bai dawo ba, kuma ko ɗuriyarsa ba a ji ba. Yayin da zai bar gida ya tafi da wata sandar mulki ta wannan birni namu mai albarka na Sharas, wacce ya gaje ta a hannun mahaifinsa. Masana tarihin Sharas sun tabbatar da cewa sandar ta fi shekara 100 a cikin wannan gidan sarautar tamu, kuma asalinta gunki Hurzas ne ya samar da ita don baiwa birnin da sarkin da ke mulki cikakkiyar kariya da ɗaukaka. Tunda mahaifina ya tafi da sandar, sai arzikin birnin nan ya raunana, kuma kariyar da muke samu ta harin 'yan sumame a gefen ƙauyuka ta yawaita. Lallai bincike ya tabbatar da cewa a yanzu haka wannan sandar mulki na nan a cikin gidan Dodo Gurmazu. Ni kuwa na daɗe da shan alwashin sai na dawo da wannan sanda. Kin ga kenan riba biyu zan ci a cikin wannan tafiya, kuma ina neman ɗaukar fansar ran mahaifina a wajen Dodo Gurmazu, domin Boka Suruf ya tabbatar mini da cewa mahaifina ya haye sharrin da ke cikin dajin Darul Shajaral da Shajaral Mausuba. A cikin dajin Shajaral Maurud ne ya hallaka yayin da ya arba da Dodo Gurmazu. Ya ke matata, ina tabbatar miki da cewa sai dai ki yi haƙuri, domin babu abin da zai hana ni yin wannan tafiya muddin ina raye cikin ƙoshin lafiya. Amma dai ki sani cewa ba ni da tabbacin dawowa.
Wataƙila wannan shine ganina da ke na ƙarshe. Sa'ad da na zo nan a zancena, sai ta sake fashewa da kuka. Sai da muka jima a manne da juna sannan na sake ta, na janye jikina, na cire wata sarƙa mai ɗauke da hatimin sarautata da ke wuyana, na ɗora ta bisa tafin hannunta na ce, "Ga wannan, ki adana ta da kyau, duk abin da kika haifa, walau mace ce ko namiji, ki sanya a wuyansa, domin shine alamar cewa zai gaje ni. Idan kuwa na dawo gida a raye, da hannuna zan cire sarƙar a wuyansa, domin babu mai ɗaura wannan sarƙar a wuyansa face mai mulkin birnin Sharaz. Kin kuwa sani cewa ba a sarki biyu a cikin birni guda."